Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shahanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, musamman masu bibiyan mu a wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba a ainihin ji mu ba game da taimakawa da muke yi, insha Allah. To za mu ɗaura akan abin da muka saba yi. Sirri ne muka kawo mai matuƙar tasiri da muhimmancin gaske da ya danganci farin jini. Da yadda Allah ta'ala, farin jini kowane iri ne, musamman za ka samu almajiri yana ayyukan almajirta amma bai da farin jini, bare har ya samu ya sake a harkokin, ko kuma a'a, mutum ne ɗan kasuwa, gashi ya buɗe shago ya zuba kaya, to amma yawanci wanda yake mu'amala da su kawai ana mu'amala ne, ba son sa suke yi ba, aje aje sai su janye. To amma in suna son sa, duk tsanani duk wahala, to zai zama sun kasance tare da shi, ana nan ana ta harkoki na arziki bi iznillahi ta'ala. Haka ma masu wato duk wani da ya shafi harkoki na jama'a, to ana so duk wanda yake harka na jama'a ya zama yana da farin jini, farin jinin su mutanen. Kullum yana samun farin jini kuma suna jin daɗin mu'amala da shi. To hakan ne zai dawwamar da su kuma ya ainihin wato samu duk abin da yake nema a tattare da su bi iznillahi ta'ala. To kada a yi wasa da sirrin nan na farin jini da za mu bada, don yana da ƙarfi, sirri ne na yawon dudu. To duk almajiri ko malami da ya san sirrin yawon dudu gefen farin jini, to ba zai yi wasa ba, maza maza za ka ga ya ɗauki wannan sirri ya yi amfani da shi. Kafin nan mu bayar, za mu ɗan sake wato ba da shi falala na shi wata Rajab da muke ciki, wanda fiyayyen halitta ne ya faɗa. A bidiyon da ya gabata mun ba da falala daga na ɗaya, mun yi bayanin daga na ɗaya har watan 1 ga watan Rajab har zuwa 8 ga watan Rajab. To yanzu za mu yi bayani akan 9 ga watan Rajab, insha Allahu. Watan 9 ga watan Rajab, wanda ya yi azumi a wannan rana, Allah zai tashe shi a kabarinsa yana kalmar shahada, kuma zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wanda ya azumci wato watan Rajab kwana na 10, watan 10n watan Rajab kenan, 10 ga watan Rajab, a wannan wato wanda ya azumin watan Rajab a ran kwana na 10, to wannan rana Allah zai rubuta masa lada kamar ya bauta masa na tsawon shekaru 1000. To yan uwa, ya kamata mu yi ƙoƙarin Allah ya kai mu shekara mai zuwa, kada a yi wasa da wa'annan insha Allahu, domin mu musulmai, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana wato alkhairai daban-daban, sai dai idan mu ne muka ƙi mu yi. Amma akwai falala daban-daban daban-daban a shi wannan wata. Akwai falala ma da na ɗan manta addu'an ne wanda ake karanta shi ƙafa 100. To wallahi, to in Allah ya yarda zan dubo shi addu'an nan gaba bi iznillahi ta'ala in kawo mana shi, domin zai amfane mu sosai bi iznillahi ta'ala. Sai kuma wato rana na 16, rana na 16, wanda ya azumi, wanda ya yi ya yi azumi a wannan rana, Allah zai wato ɗora shi akan wani abi, wato wani abin hawa mai haske. Wani abin hawa mai haske, sannan ya kai shi gidan aljanna. Sai kuma rana na 17, wanda ya azumi a wannan rana, Allah zai umarci mala'iku su yi masa wato rakiya, suna yi masa kirari har cikin aljanna. Sai rana na 18 ga watan Rajab, wanda ya azumi a wannan, wato wannan rana, Allah zai sa shi ya zamo na hannun dama, wato na hannun daman Annabi Ibrahim alayhi salam a aljanna. Wanda ya azumci 19, wanda ya azumci 19 na azumi na watan Rajab, to wannan rana Allah zai gina masa gidan bene na lu'ulu'u da yakutu a aljanna. Sai kuma rana na 20, wanda ya azumi a wannan rana, Allah zai ba shi lada kamar ya bauta masa na tsawon shekaru 20. To, a nan za mu dakata, sai bidiyo na gaban Allah ya ba mu nasara da daman wato yin bidiyo, insha Allahu za mu kawo muku falalolin sauran ranakun da yardan Allah Ta'ala. Don kar bidiyon ya yi nauyi, bari mu shiga ainihin bayanin shi sirrin Ya Wadudu. Yardan Allah Ta'ala, sirri ne babba, don sirri ne mai girma na sunayen Allah Ya Wadudu. Da yawan malamai sirrin Ya Wadudu suke amfani da shi, kuma har su bar duniya ba sa daina ja, saboda sau da yawa za ga duk mutumin da ya ɗaukaka, to za ka same shi da mahassada daban-daban, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ta ina yana da mahassada da maƙiya, ko ta ina kawo mai hari ake. Amma idan ya lazimci wuridin Ya Wadudu, Ya Wadudu, Ya Wadudu, ita kaɗai ma, to tana sa ya samu masoya, mutane su so sa, sai ya zamana ko da maƙiyan sun yi yawa, to kuma masoyan za su fi rinjaye akan maƙiyan, zai zamana baya cikin matsaloli da damuwa. Kuma duk da hassadansu da muguntansu, to ba za su iya cin maka ba, saboda masoyanka, Allah zai samar maka, ya tsamo maka masoya daga cikinsu na gaske, kuna mu'amala. Insha Allah, sirri ne mai girma, mai ajaib, mai ban mamaki. Kuma Allah da kai wannan sirri da za mu bayar, bayan farin jini da za ka samu na jama'a, za ka samu arziki, za ka samu arziki ta kowane, wato kowane, me za a ce? Kowane harkoki kawai da kake yi, da kuma ta inda kake zato da ta inda ba ka zato, da cikin garinku da kuma wajen garinku, da inda kake da kuma inda ma ba ka nan, Allah zai buɗe ma harkoki, ya buɗe ma ƙofofin samu wanda kai karan kanka baka san shi ba. To farko yanda ake shi ne ana rubuta Ya Wadudu, Ya Wadudu. Za a rubuta maka Wadudu, Wadudu dai. Na'am, afuwa, Ya Wadudu za a rubuta, za a sa ya'un ɗin. Ya Wadudu ƙafa 4646. Za a rubuta ma Ya Wadudu ƙafa 4646. Sai ka samu, idan aka wanke rubutun, sai ka ɗan samu turare mai ɗan ƙamshi, ka ɗan zuba a ciki. Sai kana waton shafe jikinka da shi, amma son samu za ka raba rubutun biyu haka. Saboda in ka zo rubutun ka ɗan sha, in ka zo wuridin ka sha, wani kuma wanda ka haɗa da turaren kana shafe jikinka gaba ɗaya da shi. A lokacin da za ka yi zikirin kenan, kuma kullum ake yin zikirin. Kullum ake yin zikirin. Ka yi shi kamar na tsawon kwanaki 4. Amma wallahi kai da kanka za ka ga kullum ma sai ka yi wannan aiki. Biiznillahi ta'ala.
To, idan ka zauna za ka yi wuridin, ya Wadudun za ka karanta kuma. Shi za ka ainihin karanta, za ka yi wuridin ta ya Wadudu, ya Wadudu 4646. Sannan sai kuma wannan sakandami na ya Wadudu shine Mukshahal Hataiji Sha'a Mashin Wadudu. Za ka haddace shi yadda zai ma sauƙin karantawa. Mukshal Hataiji Shaha Sha'a Mashin Wadudu. Insha Allahu. To wannan sandan na shi ya Wadudu ana karanta shi ko ƙafa 20, ko ƙafa 60, ko ƙafa 200. Shi kuma wannan hatimi ana rubuta shi bayan an gama rubuta maka wato ya Wadudun a jikin allo. Bayan an gama rubuta ma ya Wadudun a jikin allo, ƙafa 4646, sai a rubuta ma hatimin ƙafa ɗaya tsakiyar hatimin. Wannan hatimin murabbahin za ka sa duk wasu buƙatunka da ka sani. A arziki, farin jini, wato duk wani dai buƙata, insha Allahu. To ya kai ɗan uwa, ka gwada wannan sirri ka gani, insha Allahu za ka mana fatan alkhairi da addu'a na alkhairi, insha Allahu. To anan za mu dakata, yan uwa, kada a manta da mana sharing da liking, sannan kai baƙo ne a wannan channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo ainihin sanar da kai. Kuma kada a manta, yan uwa, da ababen da muke saida kamar su zobuna ingantattu da muke haɗawa da turarukan ayyukan almajirai, tunda muna da shagon saida su ingantattu, da kuma kayayyaki na mata haka na ni'ima da sauransu, na matsi manya da ƙanana, kowane iri dai kaya na mata na gefen magunguna, insha Allah za a samu a wajenmu. Sannan akwai muna da man ayu, ƙashin ayu, da kuma shi naman ayun gaba ɗaya na saidawa don mai buƙata, muna da ingantattu a wajenmu insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.